Wannan ita ce tawagar da ake sa ran sojojin Rasha za su ci gaba da horarwa a nan da 'yan watanni kaɗan masu zuwa. Mun sami cikakken labari akan cewa an shirya tawaga ta musamman wadda sojojin Rasha za su amshi ragamar horar da su a cikin jamhuriyar ta Nijar. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwanakin da suka gabata wasu runduna ta sojojin Rasha sun ƙara shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaba da horar da dakarun na ƙasar Nijar. Inda a halin yanzu ana shirya musu tawagogi da kuma wurin horarwa na musamman wanda su ne za su ci gaba da horar da sojojin na Nijar a wata tawaga. Sai dai a halin yanzu sojojin na Rasha ba su ci gaba, ba su fara aiki gadan-gadan na horar da dakarun na Nijar ba, sai dai suna nan suna koyar da dakaru yadda ake amfani da samfarin sababbin kayan aikin na zamani wanda ƙasar ta Nijar ta yi oda daga cikin ƙasar ta Rasha. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, insha Allahu, nan da 'yan kwanaki kaɗan za ku samu cikakken labari, ko kuma in ce za mu sanya muku cikakken bidiyo akan yadda sojojin na Rasha suke koyar da sojojin Nijar yadda ake amfani da makaman da kuma yadda za su horar da su fasahohi iri-iri na zamani wanda za su ci gaba da kare ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar da dukiyoyinmu gabaki ɗaya. Wannan da kuke gani wasu matasa ne wanda aka ɗauka a shekara 2023 a tsakiyarta, wanda tuni yanzu sojojin sun samu horo na musamman daga ƙwararrun ma'aikatanmu na Nijar masu horar da dakarun Nijar, inda su ne suke horar da su, suke ba su fasahohi da kuma fikirori na daban na musamman wanda za su kare ƙasarmu gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, tabarakallah, masha Allah, dukkaninsu matasa ne masu jini a jika, 'yan shekara 25 zuwa 28, wasu ma shekarunsu bai kai 20 ba, amma duk suna cikin tawagar wannan domin nuna kishin ƙasa da kuma nuna jarumta a wannan yanayi. To alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin wannan duk yanda kuke gani dakaru ne wanda dan Nijar aka ɗauka kuma dan kare Nijar. Wannan tawagar da kuke gani, tuni sojojin na ƙasar Rasha sun halarci wajen wannan horon da ake yi a halin yanzu, wanda kuma sun zo sun ga samfarin horarwa, inda suka yaba da wannan horon da ake ba ma dakarun na Nijar, inda suka ce to horo ya yi kyau, amma ba shakka akwai sababbin fasahohi iri-iri wanda za a koyar ma da dakarun domin a ci gaba da gashi kamar yadda aka saba. Sun ce akwai fikirori da dama wanda suka taho da su na musamman wanda za su bayar da su ne ga wannan matasa namu na Nijar, domin ƙasarmu ta zama gagara badau, ta zama taurari cikin taurari, ta zama tauraruwa cikin taurari. Inda suka ce insha Allahu yanda suka ɗau azama da aiki da amana za su yi abu yanda ya kamata, domin amana aka ɗoro su, aka turo su su zo su yi aiki don amana, su yi kuma aiki domin yarjejeniya, ba kamar yadda aka kawo wasu daga cikin Turawan da suka huce ba, inda suka zo suka yi abubuwan da suka ga dama ba tare da an ga wani abin amfani ba a abubuwan da suke yi. Kar mu cika ku da surutu, bara mu bar ku ku kalli bidiyon inda za ku fahimci komai da komai ba tare da na yi muku wani bayani ba. Sai dai mai kallon mu da sauraron mu, da Allah kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, inda dama a yi like ɗin bidiyon kuma a yi partage, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku ingantattun ayyuka a wannan tasha tamu. Mun gode.
Bakwana, bakwana.
Shege. Comment ça? Ah, les gars, va mourir là. Shege, nice people. Comment ça? Ah, y a pas moral, hein?
Kakin soji ba atamfa ce ba, Rangers nasu ba canvas ne ba, béret ba wata.
Attention pour la couleur. Prêt. Avant.
Les rives du Niger aux confins du Ténéré, frères et sœurs, nous sommes enfants d'une même patrie, le Niger, nourris de la sève des mêmes idéaux, pour un Niger de paix, libre, fort et uni, pour un Niger prospère, le pays de nos rêves, pour l'honneur de la patrie. Incarnons la vaillance et la persévérance et toutes les vertus de nos dignes aïeux. Guerriers intrépides et déterminés et fiers, défendons la patrie au prix de notre sang, faisons du Niger symbole de dignité, emblème et flambeau de l'Afrique qui avance. Pour ces nobles idéaux, debout et en avant, en avant pour le travail, en avant pour le combat, nous demeurons debout, portant haut le drapeau de notre cher pays dans le ciel de l'Afrique et dans tout l'univers, pour construire ensemble un monde de justice, de paix et de progrès, et pour faire du Niger la fierté de l'Afrique.
Avancez.